Lafazin so.
Kai fa ba za ka gane ba. Kaga da iya wannan murmushin na? Ƴan matan da zan yaƙi zuciyarsa Allah yawa da su. Amma baka sani ba.
Garban ƙauye.
Ni ne nan.
To barka ji. Ka san wani abu?
A sai ka.
Su mata da kake gani fa suna da rauni kuma suna da ƙarfi. Soyayya da kake gani ba ita ce jigon rayuwarsu ba. Biyan buƙata shine muradinsu.
Kai fa ni fa na fa riga na fahimce ka. Tunda kaga na yi wankan tsarki zan shiga harkar soyayya nan ka ita na ba ka da aiki sai kawo kushen mata, ka ce waccan kaza take yi, waccan an bai mata wuta za ta shiga, ina ruwanka?
Kaga kalmar su suna amfani da shi ne kawai don biyan buƙatar rayuwarsu. Da buƙata ta biya suka cimma burinsu, tattara ta suke.
Yanzu kana nufin wannan "I love you" din da nake ji ka ce wa mace, ita ma ta ce maka "I love you", kana nufin su ne "I love you" din kenan?
Ita dai soyayya ba a ƙwarewa a cikinta. Kullum tana zuwa ma ne da sabon salo da sabon yanayi. So ka ce za ka bi ta ido rufe ba naka ba ne.
Eh, ni dai ko ma me za a faɗa dai sai na shiga a banne ni gama in yi sai leke na tsaf dire.
Kawai dai kai da kulawa.
A na ki kula fa. Ai dai a ƙyale ni ko? To an faɗa ban ji ba.
Kalla. Ni fa duk abin da nake ƙoƙarin nuna ma a nan ba wani abu ba ne face abu ɗaya. Kafin ka jefa kafarka, ka san ina za ka jefa ta.
To ka dai sai ba zan jefa kafa ta a wuta ba ko?
To ai kai fa ido kake za ka jefa mutum.
A'a, ido na buɗe yake tar ya mahaukaci.
Ka san matsala na da kai?
Kyale ni.
Wani lokacin idan ina ma bayani kamar kana fahimta na, kawai sai kai mun kulli ta baya.